Bismillahirrahmanirrahim. Kamar yadda na gaya mana cewa zan nuna mana yadda ake buɗe account da wannan ainihin application wanda ake kira a TransferWise, sannan zan nuna mana yadda ake verifying da shi. Farko abin da zaka fara yi shine, saboda mostly ita wannan ainihin platform na TransferWise sun fi amfani da email address ne wajen sending and receiving money. So don haka suna email ɗinka kamar shine abin da za su yi amfani da shi, ko in ce shine unique identifier da za su yi amfani su yi identifying ɗinka a cikin wannan. To abin da kawai zaka fara yi a nan shine, in ka zo yin registration, zaka zo, misali zaka zo nan gurin column ɗin nan, zaka zo sai ka shigar da email address ɗin da kake so a kai register da shi. To yanzu bari mu fara magani sai ku gani. Ga email address ɗina na riga na shigar. To kawai zaka zo sai ka danna next, ka danna next, zai yi wannan ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani ya ce mun "Create your Wise account, create your Wise account." To gashi na riga na danna. So abinda za su yi, za su tura mani da wani abu, ko da yake dai bari step by step za ku gani. Network ne yake dan bani matsala, shi yasa kuka ga yana dan wasu abubuwa ko yana dan ragewa, yana dan bani matsala. Muna da issues na network shi yasa. Shi nan muna jiran sa. Bari dan tsayar da bidiyo har sai in ya kawo, in ya tafi sai mu ɗora. Yauwa, bayan ka shigar da email address ɗinka, zaka ga zai kawo ka wannan page. Gashi nan email ya shiga, so sai ka karanta. Gashi nan, "What kind of account will you like to open today? You can add another account later on too." Sai ya ce personal account kake so ko business account? Sai suka ce in personal account ne, misali wannan, idan personal account ne, send, spend and receive around the world for less. To wannan ƙaramin account ne nan, kamar anan ka ce dollar account ka ce, ko kuma individual account ko corporate account. So in kuma wannan ne, wannan account din gashi nan, misali business account, to akwai document din da za su nema a tattare da kai. To yanzu sai mu danna personal account muke so a mu buɗe. Gashi nan na danna. To sai gashi nan zai kawo ka inda zaka zaɓi country. To country dama gashi nan, saboda za su yi amfani da IP address ɗina, automatically su detecting a location ɗina, your country of primary residence. Kawai sai na danna misali a continue still. Gashi na riga na danna a continue. To za su turo min, in na shigar da namba ta, za su tura min da OTP. To bari a gashi nan yanzu na gama shigar da namba ta, a zan tura, sai su tura min da verification code. Sun tura min da verification code, yanzu zai shigo. A dama 6 digits ne. Gashi nan a TW, that is TransferWise din. To zan shigar da shi. Na riga na shigar da shi. Gashi nan na riga na shigar da shi. Yanzu abin da ya rage ne creating password, sannan two factor authentication. Create your password. Password must contain a letter and number. Suka ce letter and number, sai suka ce minimum of 9 characters. Dole sai ka shiga wannan ka'idar, minimum of 9 characters, letters and numbers. So yanzu zan shigar, sai na danna. Gashi nan na shigar kuma da ka'idar da suka bayar. Kawai sai na danna continue. Yawa, so kamar yadda kuke gani, gashi nan a account ya riga ya buɗu. Yanzu na buɗe account na. Gashi nan yana ƙara kawowa. Yawwa, so yanzu wannan ita ce a account, wannan ita, sorry, we have closed all the transfer to YY. Wannan is an unverified account. So yanzu abin da zan nuna mana, yaya zamu verification. Ba verification zan yi ba, amma zan nuna mana yanda zamu. Na farko inda zaka zo, tunda unverified ce dama, shine misali zaka zo nan gurin, nan gurin zaka zo nan gurin sai ka taba shi, ka taba, zaka zo sai ka taba. Yauwa, gashi nan yanda na yi dama, kun gani na nuna mana misali nan yana haka. To kawai sai ka zo sai ka danna wannan arrow ɗin da ya kalli ƙasa. In ka danna, sai ka danna shi. Kana dannawa sai ka danna send verification link. Zai tura maka da email, za a tura cikin email ɗinka, sai ka je sai ka verify email ɗin. To yanzu zan tsayar da bidiyo ne verify email ɗina. Yauwa, to kamar yadda kuke gani, ga email ɗin nan an turo min shi. Wannan shine email ɗin na verification. To kawai zan danna shi. Idan na danna, ina dannawa yanzu misali gashi nan wannan link ɗin shi zan zo na danna, zan yi, na yi verifying email ɗina kenan. Zan danna shi yanzu. Gashi nan na danna, zai yi directing ɗina zuwa wajen email address ɗin. Gashi nan ya riga, to kun gani, has been verified. Na yi verifying email ɗina, sai in danna continue. To na danna continue yanzu, na riga na danna continue. To a nan gurin sai na zo sai na zaɓi wannan finish set up your account. To a nan sai na zo na danna. To a nan ne kuma zan je in zaɓi type na account ɗin da nake so na yi. Gashi nan na farko, tunda na danna finish set up my account, sai na zo na shigar da suna na complete. Zan shigar da suna da shekara da komai yanda yake a personal ID ɗina. Misali gashi nan da komai da komai. Misali na zo nan sai na rubuta misali first name, sai na rubuta Awwal, Awwal, misali Awwal. A nan gurin abin da zaka yi, zaka zo ka sa full legal first name and middle names. Zaka zo ka shigar da shi exactly yanda yake a cikin ID ɗinka, ka shigar daidai. Wannan kenan.
You must consider this. Sannan full legal last name, nan full legal first name and middle name, sunanka da sunan baba zaka shigar da shi a sama. Nan kuma last name ɗinka in suna uku kake amfani da shi, yanda yake exactly. Sai spell your name exactly as it is shown on your passport or ID card. Sai ka zo ka shigar da shekarun haihuwarka. Zaka zaɓi month ɗin da aka haife ka, zaka zaɓi day ɗin, sai ka sa year ɗin anan. Anan sai ka sa phone number ka. Sai kuma ka zo ka sa personal address na gida. Zaka zo ka shigar da country ɗinka, ka zaɓi Nigeria misali. Zaka zaɓi Nigeria, Nigeria gashi nan. Misali na danna Nigeria. City zaka sa misali Kano, kai dan Kano ne misali. Sai nan address ɗin gida zaka zo ka sa, postal code ɗinka zaka zo ka riga ka rubuta. Misali address ɗin gida da postal code zaka zo ka shigar da shi yanda yake a jikin statement ɗinka kuma na banki. Address ba a so ya canja. To wannan shine bayanin. Bari in shigar da nawa, sai na danna next, sai mu gani. To yanzu na riga na shigar da komai, information ɗina na shigar, na yi komai. To abinda za su yi, za su turo min da 6 digit code, za su turo min da shi yanzu, sai na shigar da shi. Ina jira su turo min ta wannan number tawa. Gashi nan ya shigo. To kawai sai na shigar da shi na misali, sai na shigar da shi. Gashi nan na shigar da shi. To abinda zan yi kawai zan danna submit ne yanzu, sai na danna. Ku tuna muna wajen verification ne, muna verifying. Gashi nan link to account with the email address, wannan log out to switch account da wasu abubuwa. This phone number is already in use. To abinda suke faɗa kenan. Ina jin number wayata, misali number wayar da na sace. Okay, sorry, number wayar da na sace. Yawwa, a gashi nan na gama shigar da komai. Yanzu sai mu gani. Yawwa, to gashi nan na shigar da komai. So wannan shine information din a account din da na buɗe yanzu, kuma ina verify ne. Sai suka ce to yanzu abin da zan yi yanzu kawai, abin da zan zo na ƙara yi, zan zo nan gurin. Misali ina nuna mana yanda za mu yi a verify ne. Zan zo nan gurin, sai na ce misali ina so ne adding photo, sai na danna add misali, sai na danna add. To anan sai kai selecting hoton da bai kai 2 MB ba, drop your photo instantly upload here. Sai ka zo ka danna select misali in kana son saka hoto kenan. In baka son saka hoto, misali bari in sa wannan, ɗora wannan. Misali na yi uploading hoto, sai na danna wannan. Gashi nan hoto na is uploaded. Gashi nan har ya riga ya shiga. To wannan kenan. Still dai muna wajen verification. So sai na zo sai na danna wannan ƙararrawar, na ga me suka ce mani. Gashi nan, got a minute to help us, y y y y, ba shi ba. To nan gurin wannan arrow din dai nan zamu zo mu ƙara tabawa dai again. Sai ka taba shi, sai ka taba shi. Idan ka taba, sai ka zo wannan da kuke gani nan gurin. Sorry, sorry, kun ga ma gashi nan login. Ya dan fita ne, shi yasa kuka ga ya dan mun wannan. Yawwa, gashi nan. To yanzu sai in zo in taɓa nan gurin. In na taɓa nan gurin, sai na zo na ce settings misali, mu ga menene kuma ya rage ba mu ƙara yin verify ba. Kun ga yanzu ai email ɗinmu ya nuna mana verified, verified, verified. To yanzu abin da ya rage mana anan, na jin akwai wannan choose what notification you like. Nan zaka iya canjawa, zaka iya waye debit push, waye settings ne wannan duk zaka iya a barin su. Save changes, ka bar shi haka. Sai nan gurin login, sai kuma API, wannan ba ruwanmu da shi. In ka ga dama zaka iya adding, in baka ga dama ba. You don't have any active webhook, wannan ma ba ruwanka da shi. Nan in kana so kai close your account, hey, we are sorry to see you leaving. In kana so kai close. To nan mun riga mun gama da shi, mun gama da komai. To yanzu abin da ya rage, sai mu zo nan gurin, wajen nan gurin inda aka rubuta account, gashi nan, sai in taba. Gashi nan na taba inda aka sa account, gashi nan. Kun gani nan, your detail for receiving money, sai ka taba shi. Network ne yake dan a bani matsala. Gashi nan kana da euro, kana da komai. Get account detail, danna misali, danna yes once. Gashi nan ya buɗe, network ne. Close of account, network ne. Yawwa, so gashi nan zan samu account detail. In dai kana buƙatar account detail ɗinka, zaka danna get account detail kamar yadda na danna yanzu. To zai kawo ka inda zaka zo ka yi a verifying. Nan gurin inda ya ce maka misali deposit at least 10,000 YY, you only need to do this for YY, ba ruwanka da shi, kawai ka share. Abinda kawai zaka yanzu, zaka iya cewa misali make deposit, ka danna make deposit. Sai ka zo sai ka yi adding anan. Sai ka zo ka ce misali euro kake so ka yi adding, sai ka danna euro. In ka danna euro, ka yi adding euro. Sai ka zo ka danna misali ka ce pay with, misali ka bar shi a USD, sai ka danna USD na katin ka kenan, sai ka danna. In ka danna USD, sai ka danna continue.
Ka danna continue, to anan zai ƙara kawo ka nan gurin. In ka danna kawai, sai ka zo sai ka zaɓi a national ID card ɗinka. National ID card, take photo of both sides of your ID card, sai ka sa national ID card, national card, take a photo of both sides in ID card ne da kai. In kuma international passport ne da kai, sai ka zaɓa wannan, amma ya fi sauri gaskiya, ko kuma driving license. To yanzu zan zaɓi wannan misali. To gashi nan, kawai da ka zo ka ɗora photo page of your passport, sai ka danna, sai ka choosing file din. Misali ka ce allow, sai ka zo kai choosing. Misali za ka choosing, ka ce allow. To can't ask for your permission, choose bubbles yy. Wani ka choosing, ka dora, za ka danna ainihin, za ka choosing hotonka da selfie a hannunka haka. Misali ya ki allow ne saboda ba ta app din ba. To nan gurin da shine kana dorawa da kai, sai ka danna continue. Daga nan sai kai a submitting. Insha Allah abaka za ta zama verified in dai har sun yi accepting abinka sharp sharp, ba tare da wani bata lokaci ba. Abin da suka ce, take a photo of the page or photo page of your passport, then swipe right to take a selfie. Sai suka ce, please make sure all the details are readable and your face is visible. Please make sure that you are on a compatible browser, which are Safari OS, Chrome 52 YY2. Da yake wannan Chrome din tawa is outdated, shi yasa kuka ga na danna baya bani dama na yi linking haka, na yi linking haka misali. To iya nan gurin dai na san a nan shine inda zaka dora kai. Kuma daga nan gurin step ka gama, sai ka danna continue, sai ka sa abin da za su kira ka a gaba, sai ka danna wannan insha Allah. Saboda ni na zama verified, shi yasa na buɗe sabon account da komai da wasu abubuwa. To da abin da ba ku gane ba, za ku iya tambaya a cikin VIP group ɗinmu da yardar Allah, saboda ainihin tsaro, ba dan tsoro ba, saboda ba na son bidiyon ya tsayi. Insha Allah yanzu zan dakatar da shi a nan. Wannan shine yanda ake creating account a wannan wallet mai TransferWise da kuma yanda ake verify account.